Daga batun tattalin arziki a Amurka sai na tsaro a Najeriya. Mazauna garuruwan jihar Borno da ke fama da dawowar har-haren Boko Haram a baya-bayan nan sun ce suna cikin tsananin fargaba sakamakon ficewar sojoji daga yankunan. A baya-bayan nan ne gwamnan jihar ta Borno, Babagana Umara Zulum, ya yi gargaɗin cewa jihar na rasa wasu yankunanta ga mayaƙan ƙungiyar bayan zafafa hararen su. Wannan al'amari dai ya jefa fargaba a zukatan mutanen da gwamnatin jihar ta fara tsugunarwa a wasu garuruwa da aka samu zaman lafiya a baya. Ga rahoton Imam Sale.
Muna tsammani mu talakawa wurin kamar mun samu nasara, za mu koma gidajen mu samu mu yi noma mu zauna. Sai kuma abun ya citira.
Abin da ke faruwa a wasu yankunan jihar Borno daidai yake da abin nan da Hausawa kan ce ana murna bako ya tafi, ashe yana nallaɓa a bayan gari. Wannan mutumin da na sakaye sunansa mazaunin Wajiroko ne da ke ƙaramar hukumar Dambuwa, inda mayaƙan na Boko Haram suka tarwatsa ƙauyuka uku da dukkansu a baya suke hannun sojoji. Ya bayyana mini yadda suke rayuwa da mayaƙan na Boko Haram bayan sun sake dawowa a yanzu.
Sun zo sun kai hari a Sabon Gari, bai jima ba suka kara kawo hari a waje ko suka tada mutane. Mu kuma talakawa wallahi abin sai ban fargaba. Suna gaya mana mu mutanen ƙauyukan akan cewar mun tada sojoji sun tafi ba sa nan, sauran ku mu zauna da ku lafiya tunda mun tada soja.
Yanzu haka akwai su 'yan Boko Haram a Wajirokon kenan?
A sosai makuwa, yanzu haka suna nan a wajen a yanzu ne nake gaya maka muna magana suna nan.
Ya kuke rayuwa da su?
Suna zuwa kan babura su je suna kai da kawowa, su je su dawo, su je su dawo, suna gaya wa mutane a wannan wurin ya zama dole su ya zama wurin su kenan. Daga Sabon Gari zuwa waje ko duk Boko Haram yanzu suke wajen.
Ya ce hare-haren mayaƙan na Boko Haram ne suka tirsasa wa sojojin Najeriya ja da baya.
Babu soja a Wajiroko, babu soja a Sabon Gari. Boko Haram suka kori soja a Wajiroko. Ai mun shiga uku. Akwai gadan mu guda biyu ta Wajiroko sun yanka ta. Sannan akwai gadan na Alaramma da ake cewa tsakanin Sabon Gari da Wajiroko, akwai gada guda biyu, to wannan gadajin nan sun yanka ta.
Wato sun karya waɗannan gadoji kenan.
Eh, wannan gadoji sun karya ta.
Amma ya kuke yi wajen kai iyalinku asibiti tun da ka ce wannan hanya ce?
Eh, to yanzu abin da muke sa mu kai iyalan mu a can in sai dai mu da kisa keke mu bi gefe gefe je je sannan mu tafi. Sannan inda muna ya zanna ba mu da halin da za mu da iyalan mu kai asibiti.
Ba wai a Wajiroko da wasu ƙauyukan Dambuwa kaɗai ake samun ƙaruwar hare-haren na Boko Haram a baya-bayan nan ba. Haka lamarin yake a Gamboru Ngala, inda wani hari da mayaƙan na Boko Haram suka kai a baya-bayan nan ya tirsasa wa mutane tsallakawa zuwa ƙasar Kamaru. Wannan mutumin na ɗaya daga cikinsu.
Muna kwance kawai da asuba muka tashi muka ga hayaki. Mun ce ne ya faru, sun ce eh, gashi na yan Boko Haram ne sun zo sun kashe sojoji, sai suka ɗauka motoci da mene da makamai suka gudu. Aka kashe sojoji ɗaya, biyu, uku, sai muka ce to wannan abun da ya tunda dai sojoji ma suna kaura wannan mu talakauki ba yadda za mu ya mu zamna, sai dai muka tattara kayan mu, matanmu da iyayenmu da mutanen garin duka da tare da sojojin duka mun haye tsare mu.
Yanzu ku kun fice daga Najeriya kenan.
Da muka fita kawai mun ga sojoji ne a kus ne sun samu injury, sai muka bi muka tsallake ruwan muka haye Kamarun din.
Bayanan da na tattara sun nuna cewa mayaƙan na Boko Haram na mai da hankali ne hususan kan sansanonin soji da kuma garuruwan da gwamnatin jihar ta fara tsugunar da jama'a bayan samun zaman lafiya. Abin da ke nuna irin buƙatar da ke akwai ta ɗaukar matakin gaggawa wajen yi wa tufkar hanci don gudun komawa gidan jiya. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ita ma ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya wato ACF ta nuna tsananin damuwarta da dawowar har-haren na Boko Haram a jihar Borno da ma na 'yan bindiga a wasu jihohin arewacin ƙasar a baya-bayan nan, har ta kai ga ƙungiyar gudanar da wani taron gaggawa jiya Alhamis a Kaduna. Malam Murtala Aliyu shine sakataren ƙungiyar na ƙasa, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani.
An ɗauka an yi gaba. To sai gashi yau gwamnatin Borno tana magana cewa akwai ƙananan hukumomi guda uku ma wanda a ce wayannan mutanen sun yi kaka gida. To kaga wannan abu ne na takaici, tun da an samu an karɓi komai hannu an fara tsugunar da mutane, mutane sun fara koma gidajensu da gonakinsu da sauransu, to kuma an kaga an fara samun ci baya. To wannan gaskiya abin damuwa ne, kuma a ce wani abu ya ƙi ya ƙi cinyewa, kuma akwai jami'an tsaro, akwai manya, wato shine abin damuwa. To ko su zanna su sake shiri ko sake tsari, ko kuma su ƙoƙari su faɗa ma gwamnati gazawarsu. Sannan kuma muna tunanin su ma mutanen da ke wajen.
Duk inda suka samu labarai suka faɗa jami'an tsaro cikin sauri yadda za a magance abu kafin ya haɓaka.
Menene a tunaninku cewa ya sa aka riƙa sake wannan matsala ta tsaro ta sake bullo kai a wasu sassa daban-daban na Najeriya?
Wato abin kashi-kashi biyu ne ko uku. Na daidai shine dama waɗannan mutane da suke wannan ta'asa mutane ne wanda dama sun ji daɗin abin, ya zama su kamar kasuwanci, saka duk lokacin da aka ɗan tura su ba sai su sake dawowa. Na biyu, akwai rashin adalcin shugabanni. Za ga a waje ba a daidaita al'amura, saka wasu su ga ko an cuce su, wasu kuma su ga musguna musu, sai ga ana samun saɓani tsakanin wannan jama'a da wannan jama'a. Muna kiran mun bai mu duka da Allah a yi ƙoƙari duk matakan da za a bi a ɗauka a daidaita tsakanin al'amura, tsakanin shugabanni na jama'a, shugabannin addini, shugabanni da kuma ƙungiyoyi na fararen hula, a ga yadda za a samu matsaya a kowane lungu, kowane saƙo na arewa kuma da na ƙasa gaba ɗaya. Sannan wannan rashin yadda da ke tsakanin mutane shi kamata a tsaya daidaita. Kamar yanzu kawai da an ga mutum sai a ɗauke shi wani kabila ne ko kuma wani addini ne, sai ba yi bai laifin komai ba ga an abin da faru a jihar Edo. So wannan abubuwan muke cewa lalle lalle gwamnati ɗauki matakai, musamman ƙungiyar nan ta National Orientation Agency, faɗakar da al'umma a samu a daidaita tsakanin mutane, wannan rashin yarda da ke tsakanin jama'a a samu a warware shi.
Malam Murtala Aliyu, sakataren ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. To
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.